Yaƙin biza ya ɓarke a Amurka, wanda ya shiga tsakanin magoya bayan Donald Trump, sannan ya shiga tsakanin Elon Musk da masu ra'ayin Make America Great Again, wato MAGA. Kuma abar da ke tsakiyar duka wannan rikici ita ce bizar H-1B. Wannan wata nau'in bizar Amurka ce ta musamman ta wucin gadi da ake bawa masu ƙwarewa, kamar injiniyoyi ko kuma ƙwararru a fagen fasaha. Magoya bayan Trump na hannun dama ba sa son hakan. Suna ganin cewa takardar izinin H-1B za ta ƙwace ayyukan Amurkawa, amma kuma waɗanda ke ɓangaren fasaha magoya bayanta ne. Sun ce bizar H-1B za ta kawo ƙwararrun baƙi zuwa Amurka. A 'yan kwanakin nan waɗannan ɓangarori biyu suna ta artabu kamar faɗan cikin gida ne na MAGA. Kuma a yanzu Donald Trump ya shiga cikin muhawarar. Ku saurari abin da yake cewa. Ina da bizar H-1B da yawa a kan kadarorina. Na kasance na yarda da bizar H-1B. Na yi amfani da ita sau da yawa. Shirin biza ne mai girma. Wannan shine abin da Donald Trump ya ce, wato yana goyon bayan ma'aikatan fasaha irin su Elon Musk. Yana goyon bayan su, amma a zahiri wannan ya wuce maganar biza kawai. Wannan batu ne game da wariyar launin fata. Trump dai ya kwashe shekaru yana fifita farar fata. Ya ɗaiɗaita 'yanci rani, ƙwararru da waɗanda ba ƙwararru ba, kuma yanzu kwatsam sai mu ji ya gyara. To tushensa bai gyaru ba. Suna tofa albarkacin bakinsu a social media. Wani ɗan majalisar dokokin Indiya Ba'amurke ya kira wannan da wariyar launin fata. Dubi amsoshin da ke kan saƙonsa, bari na faɗi wasu daga ciki. Koma matalauciyar ƙasar ku ku gyara manufofin can. Oh, jira, ba su ma da manufofi. Suna wasa ne cikin laka a kullum. Kuma wannan misali ɗaya ne kawai. Yawancin amsoshin suna ce masa ya koma Indiya. Kuma ku tuna, wannan wanda muke magana a kai ɗan majalisa ne, ɗan majalisar dokokin Amurka. Lokacin da Vivek Ramaswamy ya goyi bayan bizar H-1B, abu iri ɗaya ne ya faru. Ku saurari wannan kalaman. Tambayar gaskiya da gaskiya, kashi nawa ne gidajen Indiyawa da ke da banɗaki mai yin flushing? Zan ba ku wani misalin ma, gashi kamar haka. Ku ba mutanenmu ba ne, kuna sayar da kayan arna ne a matsayin na 'yan Amurka. Wannan shine gaskiyar Donald Trump. America First ba taken siyasa ba ne kawai a gare su, taken wariyar launin fata ne, wanda a zahiri yana nufin fararen fata ne farko. Kuma suna amfani da bizar H-1B don watsa wannan ƙiyayya. Bizar H-1B takardar izinin aiki ce ta wani ɗan lokaci, tana farawa ne da tsawon wa'adin shekara 3. Bayan haka mutum zai iya ƙarawa ko kuma ya nemi koren kati, wanda hakan yana nufin samun wa'adin zama na ƙasar dindindin. Amma akwai iyaka akan wannan bizar. Amurka tana ba da bizar H-1B 85,000 ne kowace shekara. Yawancin waɗannan ayyuka ne masu alaƙa da kwamfuta, kuma Indiyawa sun maye gurbin waɗannan fanni. Duba bayanan kuɗi na ƙarshe-ƙarshen nan, Indiyawa sun samu kashi 72 na samun bizar H-1B, 'yan China ne na biyu masu kaso 11. A wa'adin mulkin Donald Trump na farko ya hana bizar H-1B. A shekarar 2016, adadin hana biza ya kasance kashi 6 ne kacal, amma zuwa 2018 ya ƙaru har zuwa 24, kuma a lokacin da ya bar ofis a shekarar 2021 ya kasance. A da Trump 1.0 ya kasance mai tsananin adawa da baƙin haure 'yan Mexico, Indiyawa da 'yan China. Trump a lokacin yana zawarcin ƙuri'un masu ra'ayin mazan jiya ne, don haka duk wani shige da fice a Amurka abin ƙyama ne a lokacin. A wannan karan kiɗa ya sha bamban. Ya haɗa 'yan fasaha a tafiyarsa kamar su Elon Musk, kuma suna son bizar H-1B. Musk da kansa shi ma ya zo Amurka ne ta hanyar bizar. Kamfaninsa Tesla ya samu sama da mutane 700 daga cikinsu a banan nan kawai. Elon Musk ya ce zai yi yaƙi akan bizar H-1B, kuma dalilinsa a bayyane yake. Bayanai sun nuna cewa ma'aikata masu bizar H-1B na samun albashi ƙasa da Amurkawa. Aiki iri ɗaya ne, ƙwarewa iri ɗaya, amma albashi daban-daban. Kusan kashi 60 na ma'aikatan ana biyan su ne ƙasa da matsakaicin albashi, don haka aiki ne mai arha ga kamfanonin Amurka. Abu na biyu kuma shine aiki tuƙuru. Ma'aikata baƙin haure ba su cika ba da rahotannin matsalolin aiki ba. Sun san cewa sarai suna cikin biza ne, kuma sun san suna cikin wata ƙasar ne da ba tasu ba. Don haka tunaninsu na farko shine su kau da kai su ci gaba da aiki. Shi yasa Tech Bros ke son bizar H-1B.